يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'ad, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai, ya ba mu ikon fassara karatu daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki na daidai. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙonsa ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da yake ba wa bayansa na ƙwarai wannan ƙasa tamu ta Najeriya, muna roƙon Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri da Allah yake kare wasu bayi daga gare shi, Allah ya kare mu daga wannan sharri a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a kan darasi na 22 a wannan littafi na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 4 ga wata na Jimada Thaniya, shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ustaz, ina za mu tashi? Babi na 48. Ana zai zama shafi na 70 kenan ko? Babi na 48, ma yu'awwadhu bihi al-aulad, abunda ake neman kariya wa yara da shi, addu'a da ake yi don Allah ta'ala ya kare yara daga sharrin shaidan, ya kare su daga abubuwan da ke iya cutar da su, ko na aljanu, ko abin da zai iya cutar da su na ainihin halittu na Allah da ke bayan ƙasa, ko kuma abin da zai cutar da su na abin da ake cewa kambun baka, ko kuma abin da ke kama da kambun ido. To irin waɗannan al'amura addini ya karantar da mu addu'o'i da ake yi wa yara, in aka yi insha Allahu ta'ala Allah zai kare su. Idan muka duba littafin Hisnul Muslim da mafiya yawan takaddu na azkar, za mu fahimci shi musulunci a cikin addu'o'i ya ba da magunguna, mafita daga medical challenges da kuma spiritual challenges. Ƙalubale ko rashin lafiya da ya shafi gangan jiki na likitanci, ko kuma wani damuwa da ya shafi ruhi na ɗan adam ko ransa ko wani abu da ya kama da haka. Shi likita idan ka je wajensa, iya abin da yake kula da shi shine abin da ya shafi rashin lafiyar jikinka, zazzaɓi ne, a'a diabetes yake damunsa, high blood pressure ne, hawan jini. Amma shi a musulunci ya ba da magunguna na wannan a cikin addu'a da makamantansu, ya kuma ba da magani na abin da ya shafi ido baya gani, tun daga cutar zuciya, Da ya shafi cutar hassada ko munafurci ko kafurci ko abin da ya kama da haka, zuwa ga cuta da take shafar ɗan adam na abin da ido bai cika gani ba, kamar na aljanu. Duka wannan addini ya kawo mafita. Mafhum? Tayyib. Don haka babu ma yu'awwadhu bihi al-aulad, babi da ke bayani akan abin da ake ta'awizi wa yara da shi. Yu'awwadhu an gina shi ne akan fi'ili mudari'i mabniyun lil majhul, wato abin da ake nema wa yara lafiya daga gare shi ko tsari daga gare shi. Al-aulad a nan kuma sai ya zama shine na'ibul fa'il. So da haka wannan babi abin da zai karantar da mu kenan. Ikra ya Ustaz, karanta duka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sai in yana karanta ana biya a ɗaukaka sauti, kowa ya zama yayi da sautinsa inda za a ji, don zakan suna kaza o'izu ko bai gane ba, haka zaka ji ake yi. So in mutum bai shirya ban zai zo ya dan taba abinci. Mafhum? Tayyib. Mu ko dan tashin tsangaya ne, abin da bakinka yake furtawa sosai kafi haddace shi da sauƙi. Mu maybe ko dan gardawa ne daga tsangaya, wataƙila ko kuma almajiran zamani ne. Bismillah.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين رضي الله عنهما: أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
يعوذ الحسن والحسين
يعوذ الحسن والحسين
رضي الله عنهما.
رضي الله عنهما.
أعيذكما بكلمات الله التامة.
أعيذكما بكلمات الله التامة.
من كل شيطان وهامة.
من كل شيطان وهامة.
ومن كل عين لامة.
ومن كل عين لامة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi, kana ya kasance, yu'awwidhu al-Hasana wal Husayn, yana ta'awizi, yana neman kariya wa al-Hasan wal Husayn. Waɗannan jikokinsa ne guda biyu daga wurin 'yarsa na Fatima radiyallahu anha da kuma mijinta Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu. Waɗannan 'ya'ya nasa guda biyu yana musu isti'aza, iya nema musu tsarin Allah da wannan addu'a, wato jikokinsa kenan. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi waye ruwaito shi? Na'am. To ai kai dubawa kake. Ba na bukatan wanda ke da sharha, wanda yake da matani irin namu nake buƙata. Wanda yake da sharha kar ya ƙara magana, in ba haka ba ka nemo matani yadda kowa ya zo da shi. Eh? To daga yanzu ka nemo. Hadisin Abdullahi ibn Abbas ne radiyallahu an, riwaya ta Imam al-Bukhari rahmatullahi alai a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad, hadisi na 3371, cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yana neman tsarin Allah ga Alhassan wal Hussein da wannan addu'a, ita ce: u'idhu kuma bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ma'anarta shine addu'ar na da matuƙar muhimmanci. Idan mutum ya karanta ta da ikon Allah wa 'ya'yansa ko yara da ke ƙarƙashin kulawarsa, musamman wanda wayansu bai kai su riƙa azkar da kansu ba. U'izu kuma, ina nema muku tsari, kuma ɗin nan zamiri ne Kamar da yake koma ga al-musanna na al-Hasan wal Husayn. In yaro ɗaya ne sai a ce me? U'idhuka. U'idhuka shine ɗaya. In mace ne fa? U'idhuki. Sai a ce u'idhuka, ina nema maka tsari, bi kalimatin lahi tamma, da kalmomin Allah wanda suke cikakku. In an ce kalmomin Allah, su ne kamar haka: asma'uhu wa sifatuhu, dukkan sunayen Allah da siffofinsa ya shiga cikin kalmominsa. Sai na biyu, alkutubuhu almunazzala, takaddunsa wanda aka saukar da su: Ƙur'ani, Attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa. Waɗannan sun shiga ciki. Sai na uku, takaddun da Allah Ta'ala ya saukar da ba mu san da su ba, bai gaya mana sunayensu a ƙur'ani ba, kuma sunna ba ta faɗa ba, su ba sun shiga ciki. Haka kuma sunayen Allah da fiyayyen halitta shi ma ba a ilmantar da shi su ba, wanda suke cikin ilimin gaibi na Allah Subhanahu wataala, duka sun shiga ciki. So duk waɗannan al'amura ka tara su, kana tawassuli da su zuwa ga Allah Ta'ala, wanda suke tamma, sunayen Allah cikakku ne, babu na kasu a cikinsu. Maganganun Allah, littattafansa cikakku ne. To kana aiki da waɗannan duk cikakkun abubuwa, kana nema musu tsari ko ɗanka tsari, min kulli shaitanin, daga dukkan shaitani, wa hamma. Wato in kace shaidani, shaitanul insi ya shiga ciki, shaitanul jinni ya shiga ciki. Kaga ka nema musu tsari daga shaidanu, shine na farko. Sai na biyu, wa hamma. In an ce hamma, shine abun da yake da asummu, wato abun da ke da dafi, kamar maciji ko kunama ko tsaka ko abun da ya kama da haka, wanda ke da dafi ko wata guba da ke cutarwa. So su ne ake cewa hamma, musamman waɗanda suke yawo a doron ƙasa, ba sa tashi sama. So kaga ka nema wa yaro tsari daga abu nawa? Daga abu biyu. Sai na uku, wa min kulli ainin lamma. Sannan kana nema masa tsari daga dukkan ido. Lamma shine idon da idan ya kalli abu yana iya cutar da shi, shine wanda ake cewa al'ainul haq. Wato ainul haq shine kamar akwai wanda suke da wannan, in suka kalli abu ya burge su, ko suka kalla da siffar kiyayya ko hassada, yana iya cutar da abu. Kallo za su yi saboda ƙarfin ƙiyayya, ko kuma abun ya burge su, ba su kuma sanya tabarruki na Allah a ciki ba, to abun yana iya samun matsala. In mutum ne, zai iya yin jinya, wani ma sai ya je gadon asibiti, kuma ba wani abu kawai da ido aka kalle shi. Ai mun ga yadda suke fiyayyen halitta: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra innahu wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan can ƙarshen Suratul Qalam kenan ma aiko, aya ta 51 da 52. Kaga Allah da kansa ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Sun kusa jama'ar da suka yi ridda, suka kafirce wa Allah, su riƙa jawo ka da idonsu. Kana tafiya su riƙa janka ko su yi ƙoƙarin ka da kai. Da me? Sai Allah ya ce da idonsu, bai ce da hannunsu ko da igiya ba, ido ne kadai. So wannan addu'a, u'idhuka in yaro ɗaya ne, mace u'idhuki, bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Riwaya na Imam Bukhari, hadisi na 3371. Mu tabbatar muna karanta wa 'ya'yanmu ita, musamman ƙanana wanda ba su kai alaƙana musu azkar su haddace su ba. A wajen karantawa, magabata suka ce kana iya tofawa a hannu ka shafa wa yaro. Ana iya karantawa a cikin ruwa gwargwadon adadin da ya sawwaka a ba wa yaro ya sha, kuma ana iya shafa ruwan a jikinsu daga lokaci zuwa lokaci. Insha Allahu ta'ala Allah zai kare su daga aljanu, Allah zai kare su daga shaidanu, Allah zai kare su daga dukkan halittu masu cutarwa, kuma Allah zai kare su daga kambun baka ko kambun ido ko abin da ya kama da haka. Allah ta'ala ya kare mu, ya kare 'ya'yanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Na'am. Babi na 49, addu'a'u lil marid fi iyadati. Addu'a da ake yi wa marar lafiya a lokacin da aka je gaishe shi. Addini na Musulunci ya karantar da mu muhimmancin zuwa gaida marar lafiya. Gaida marar lafiya, wasu malamai sukan ɗauke shi Ya kai ma a matsayin kaman abu ne da yake wajibi, idan kana da ɗan uwa bai da lafiya, wajibi ne sai ka je ka yi mai, sai ka je ka gaishe shi. Wajibi ne sai ka je ka gaishe shi. A malamai akwai wanda suke da fahimtar gaida mara lafiya wajibi ne. Akwai hadisai da dama da suke karantar da haka. Zan iya tuna akwai hadisi na Muslim rahmatullahi alaihi da ke cewa hadithul qudusi ne, ko a ce alhadithul qudusi ko alhadithul ilahi ko alhadithul rabbani, duk sunansa ne, cewa Allah zai gaya dan adam gobe kiyama: "Yabna adam, maridtu falam ta'udni." Ya kai dan adam, na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Sai ya ce: "Subhanallah, fa kaifa a'uduka wa anta rabbal alamin? Ta yaya za in ziyarce ka, in je in gaishe ka bayan kai ne mahaliccin talikai?" Sai ya ce: "Awalam ta'lam anna abdi fulan marida falam ta'udhu? Laula udtahu lawajadtani inda." Ai baka san bawa na wane yayi jinya ba? Kana da ikon zuwa ka gaishe shi, ai da ka je gaishe shi, ai da ka same ni a wurinsa. Bi ma'ana da ka samu rahama ta Allah a wurin. Wannan hadithi iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2569. Kaga wanda yake bayyana mana cewa in har Allah zai tambaye ka baka je gaida mara lafiya ba, in kana da halin zuwa, a kalubalanci mutum a filin kiyama. Ashe babu kokonto gaida mara lafiya yana zama wajibi. Ga kuma hanyoyin hadisai guda bakwai na haƙƙul muslimi alal muslimi sittun. Mafhum? Tayyib. Don haka ala ayi halin zuwa gaida mara lafiya muhimmin al'amari ne. Kuma in aka je gaishe shi, babu laifi dan kayi gaisuwa, kuma iya da kyau kyautatawa, a riƙe ɗan lemo ko ayaba ko wani abu da ya kama da haka ko ruwa. In babu hali, babu damuwa a kai. Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba. Baya ga wannan, aka je kuma ana so ka yi karanta addu'o'in nan da za mu karanta a babin, suna da muhimmanci. Sai ka karanta su. In ka karanta, dalilin addu'ar Allah ta'ala yana iya bashi waraka. Mai iya yiwa likita ya yi duk ƙoƙarinsa bai samu bakin zaren ba. An yi test kala-kala ba a samu mafita ba, an yi x-ray ba a samu ba, an yi CT scan har yanzu ba a gane mai ke damunsa ba, an yi MRI ba a samu ba, an yi blood test kala-kala ba a samu ba. Amma dalilin addu'a, tunda Allah masanin gaibi ne kuma shi ne mai ba da lafiya, albarkacin addu'arka sai Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'a ta 147 da 148 duka suna karantar da mu addu'o'i da ake ne in an je gaida marar lafiya. Bismillah ustaz, faqra.
لا بأس طهور إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم.
A yi guda ɗaya ɗaya ko?
لا بأس طهور إن شاء الله.
لا بأس طهور إن شاء الله.
أسأل الله.
Ba damuwa yayi. In an yi ɗaya yadda muka saba, sai an fasara ko kalma ɗaya ce ko biyu, a bari sai mun gama sai a shiga na gaba insha Allah. Haka ya fi saukin fahimta insha Allah. In ka duba ko wahayi da ake kawo fiyayyen halitta, ana ba shi daki daki ne. Wani in ka ba shi da yan sai ya rude, sai ya ɗauka addu'ar guda ɗaya ce, musamman an saba yadda aka saba. Addu'a ta 147 shine la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Wannan hadisi asali riwayar waye? Shi ma wannan riwaya ne na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu, shi ya ruwaito hadisi din, kuma yana cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 3616, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ala al-marid yaqulu inda la ba'sa bihi tahurun insha Allah. Cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi idan ya shiga kan marar lafiya sai ce masa la ba'asa, babu laifi, babu tsanani, babu wani abun damuwa, tahurun, ita wannan jinyar tsarki ne gare ka, bi ma'ana kafaran zunubanka ne, wato tsaftace ka Allah yake, wanke ka yake daga zunubanka. Sai ce insha Allah, idan Allah ya so. So a nan yanzu addu'a ne ko ba addu'a ba? La ba'asa bihi tahurun, magana mafi inganci addu'a ne.
Amma insha Allah, shin jumla ce du'a'iyya ko ba jumla ce du'a'iyya ba? A magana mafi inganci, ba jumla ce du'a'iyya ba, jumla ce ita khabariya. Saboda a ƙa'ida baya halatta a Musulunci ka ce wa Allah, "Allah, ba ni lafiya in ka ga dama." Bai halatta ba. Manzon Allah ya ce, "La taqul Allahumma ghafir li in shi'it." Haramun ne ka ce, "Allah, ka gafarta mun ka ga dama." A'a, duk abin da kake neman taimakon Allah, baka cewa in ya ga dama. Sau da haka la ba'asa bihi tahurun, babu laifi ka yi haƙuri, tsarkake ka ne daga wurin Allah. Wannan asalinsa addu'a ne, amma ya zo da siga ta khabar. Amma insha Allah ɗin nan ba jumla ce du'a'iyya ba, jumla ce khabariya, saboda ba a addu'a sa insha Allah. So wannan na da muhimmanci, in ka je gaida mara lafiya ka tunatar da shi cewa ita jinyan nan kafaran zunubai ne. Duk lokacin da muka kwanta muka yi jinya, kwana ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ko karamar jinya ne da ya shafi kamar mura ko ɗan fever wanda bai kwantar da kai ba ko wani abu, duka kafaran zunubai ne. Kuma mafi girman jinya ɗin, matuƙar ba a sabon Allah aka samo ta ba, to shine kuma mafi girman kafaranka. Shi yasa annabawan Allah idan sun yi jinya sun fi kowa tsananin jinya, musamman Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq. Idan yayi jinya, yana yin jinyar mutane biyu ƙarfafa ne, shi kadai sai a dora masa. In zazzaɓi ne, ba zazzaɓi mutum da yake ba, zazzaɓi mutane biyu yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Imanin su yafi namu, babu kokonto akan haka. Don haka jarraba wanda Allah yake musu tafi tamu. Kuma yana cin abin da kullum nake faɗa shine mai imani baya rabuwa da jarrabawa. Duk lokacin da kace kada Allah ya jarrabe ka, a hikimar magana kaman ka ce kada Allah ya baka imani ne. In ma kana da shi, Allah ya raba ka da shi. Ba a taɓa yin Musulunci a bi Allah sau da ƙafa ba a samu jarrabawa ba. Za a jarrabe ka a lafiyarka, jarrabe ka a cikin 'ya'yanka, za a jarrabe ka a dukiyarka, za a jarrabe ka a mutuncinka, za a jarrabe ka a jininka, za a jarrabe ka a cikin 'yan abubuwa da dama. Allah zai jarrabe ka da su. Saboda me? Saboda shi addini ɗan tsira ne, ba a tsira sai an ci jarrabawa, kuma a duniya ake jarrabawa. Wanda ya ci jarrabawan lahira sai ya tsira. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, addu'a ta 148 insha Allah.
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم.
أسأل الله العظيم.
رب العرش العظيم.
رب العرش العظيم.
أن يشفيك.
أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Wannan addu'a tana daga cikin mafi muhimmancin addu'a na zuwa gaida marar lafiya. Addu'a ce mai cike da falala da garaɓasa da alkhairinta da kuma tabbacinta a wajen magance cuta. Babu wani asibiti a duniya da ya kai wannan. Mu ji falalan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake: ma min abdin muslim ya'udu maridan alladhi lam yahdhur ajaluhu fayaqulu inda sab'a marrat, wannan addu'an, illa afahu Allah. La ilaha illallah. A cikin hadithi riwaya na Ibnu Abbasin radiyallahu an, hadithi a cikin Sahihul Bukhari na 2674, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa musulmi da zai ziyarci marar lafiya sannan ya faɗa a wurinsa ƙafa bakwai wannan addu'a, as'alullah al'azim rabbal arshil azim. Hadisin waye? Ibn Abbas a Bukhari na 2674. Ya faɗi wannan addu'a kafa bakwai: as'alullah al'azim, ina roƙon Allah mai girma, rabbal arshil azim, mahaliccin al'arshi mai girma, ay yashfiyaka, ya baka lafiya. Manzon Allah ya ce in dai ba cutar ajali ba ne, ya faɗa kafa bakwai, to Allah zai ba shi lafiya. In ka ga ba a samu sauƙi ba, to cuta ce ta tafiya. Ita kuma cutar tafiya ba ta da magani. Amma in dai ba ta rasuwa ba ne, to duk wanda aka faɗi wannan addu'a a wurinsa kafa bakwai, Cewa manzon Allah ya ce zai samu sauƙi, kuma wallahi na amince haka ne. Wallahi ba ni da kokonto, haka ne. Abinda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, babu kokonto akan haka, tabbas gaskiya ne, saboda bai magana akan son rai. In dai likita za mu je asibiti, ɗan adam irinmu, ya zauna ya duba, ya yi x-ray ko ya yi CT scan ko MRI ko ya yi blood test, ya ce kaza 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 ya dame shi, ga magani a kiyaye, in an sha za a warke, mu yadda. Sannan annabin da Allah ya turo mana ya faɗa, ko muna kokonto? Mun yi adalci? Ba mu kyauta wa kanmu ba. Don haka ita wannan addu'a, kowane musulmi in bai haddace ta ba, ina roƙo daga yau da ka ji ta ka haddace ta a daren yau. Ko bacci ban baka permission ka kwanta kai ba sai ka haddace ta. As'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiyak. Duk inda ka je gaida mara lafiya, insha Allah ta'ala a kusa da shi ka tsaya ka karanta wannan addu'a. In Allah ta'ala ya yadda, zai samu lafiya. In Allah ya yadda, za a samu lafiya. In Allah ya yadda, za a yi me? Za a samu lafiya. Kuma manzon Allah ya ce za a samu lafiya an yi. Kuma kar ka yi kokonto. Ita addu'a tana buƙatan yaƙini. Mai karantawa idan yana yayi da yaƙini. Annabi ya ce an yi za a samu lafiya, sai ka ce tabbas na yadda za a samu. Yaƙininka na tabbas ɗin ya zama 100%. Sannan shi marar lafiyan ya zama iya da yaƙini akan addu'a, saboda belief iya da tasiri akan magani. In kai believing da abu cewa shi yake dalilin sa kake samun sauƙi, duk time da kai cuta, in ba maganin ka sha ba ka samun sauƙi. In kuma ka ɗauka jininka bai karɓi kaza ba, in aka maka allura za ka yi ta jin ƙaiƙayi, to kullum aka yi sai ka jin, saboda ka ɗaura wa kanka. So idan za mu yi believing da magani ya yi tasiri da ake yin sa na zamani, to ya dace ya zama belief ɗinmu na farko, imaninmu na farko shine maganar da wanda ya faɗe ta baya kuskure, bai faɗan abin da ba gaskiya ba, kuma mai gaskiya ne, kuma abin gaskatawa ne. Shine as-sadiqul masduq, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa a hadisi na huɗu arba'un hadis ko, ya ce as-sadiqul masduq, mai gaskiya, kuma ya kawo shi definite haƙiƙ, wato ba a tafiya neman wani mai gaskiya bayan shi. Duk wani ɗan adam mai gaskiya bayansa ne. Kuma al-masduq, abun gaskatawa ne. Shine wai dole gyaɗa ta yi mai in taƙi ta sha matsa. Mutum yana ƙaryata shi sai ya barin imaninsa bai sani ba. So shi yasa mai gaskiya ne kuma abun gaskatawa ne. Baya ga wannan, a wajen gaida marar lafiya, muna takaita gaida marasa lafiya kawai ga waɗanda muka sani, abokananmu, 'yan uwanmu, a'a, baffaninmu, kawunanmu. A ƙa'ida ta marar lafiya, yana da kyau lokaci ba ka san kowa ba ka tashi ka je asibiti, ka zaga kan marasa lafiya ka gaishe su. In asibitin na da girma baka kammala ba lokacin visiting hours, sai ka fito ka tafi. Wannan falala da ake samu za ka iya samu. Duk wanda ka je kansa ka tsaya ka gaishe shi, babu laifi ka yi gaisuwa na al'ada, ya yi jiki da sauƙi, Allah ya ba da lafiya, sai ka karanta wannan. Addini bai hana mu gaisuwan al'ada ba da duk wata al'ada in bata ci karo da shari'a ba, da sharaɗi in bata ci karo da shari'a ba, amma mu dama mu yi. So da ba yayi jiki da sauƙi, Allah ya sawage, sai ka tsaya kai as'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfika kafa bakwai. Kuma in ka gara baka kara la ba'sa bihi tahurun insha Allah, sai ka matsa gado na gaba. Na biyu, a wurin gaida marasa lafiya a musulunci, gaida mara lafiya bai takaituwa ga musulmi, har ga waɗanda ba musulmai ba ana buƙatar mu gaishe su. Wanda yake ba musulmi ba, addinin ku ba ɗaya ba, ko ba yahude ne, shine wanda yake kiyayya gare ka, wanda ma bai yadda akwai Allah ba, a'a, ba nasare ne, a krista ne, duk a musulunci an karantar da mu mu kyautata musu mu'amala. Ya zama mara lafiya ne, maybe abokin aikinka ne a wurin aiki, makwabcinka ne a kasuwa, a'a, watakila ma yaron gidanka ne, mai gadinka ne, ba lafiya, ka tashi ka je ka gaishe shi. In baka samu dama ba, tura a je a gaishe shi. Mafi kankanta ɗauki ko waya ka gaishe shi, ka masa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wanda ya kai shi matsayi, amma da kansa yakan tashi ya je ya gaida waɗanda ba musulmi ba marasa lafiya. Yana da gulamun yahudi alladhi yakhdumuhu, yaro ne ba yahudi da ke masa hidima, yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima.
Ya yi rashin lafiya, manzon Allah ya tafi gaishe shi, kamar yadda hadisin yake a Bukhari, hadisi na 270. Da ya je gaishe shi, sai ga jiki ya yi tsanani, sai yake cewa, "Bari in karantar da kai wasu kalmomi," don ya fahimci kamar ciwon ajali ne, "in ka faɗe su zan iya kuɓutar da kai gaba ga Allah." Sai manzon Allah sai ya kalli babansa, sai babansa ya ce, "Ati Abal Qasim, ka yi wa baban Qasim biyayya." Kaga me yasa? Mai iya yiwa yayi kara ne saboda tawali'un manzon Allah, da kansa ya zo gaishe su. Shi yasa ba a sa wanda bai fahimci musulunci ba ya fahimta da cin mutunci ko da batanci ko da cutarwa. A'a, da kyakkyawar mu'amala ake fahimta. Duk wanda bai gane kyan addini ba, ka kyautata masa mu'amala, wannan zai sa ya fahimta. Ko da fa bai musulunta ba, za ka ga yana jin kunyanka, yana maka kara. Amma ba mutumin da za ka zauna ka kira shi da sunan da bai so, ka ce masa arne, kafiri, ɗan kaza kaza, kuma ka ce wai da'awa kake, kana so wai ya ji ya gane, ba zai fahimta ba. Idan ka zo bayyanawa, ko da akwai kalmomin da sun halatta a shari'a, kai hikimar kai fahimce ka ne, to ba tare da kayi aiki da wani abu na muzantawa ba, sai ka ce wanda yake ba musulmi ba, bai gane kyan musulunci ba, sai ka yi aiki da kalmomi na mutuntawa don ya fahimce ka. Yanzu duba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, idan yana musu da'awa, yana karanta da su, zaka duba irin kalmominsa. Duba yadda Qur'ani yake yin ababin da'awa ne: Ya ahlal kitabi ta'alau ila me? Ila kalimatin. Allah zai iya cewa ya ayyuhal kuffar, ya kaza, sai ya ce ta'alau, ya ahlal kitabi ta'alau. Dan me? Dan da su ake magana. Shine uslubin Qur'ani, kyautata lafazi don mai sauraron kai fahimta. Shi ɗan adam idan yana cikin jahilci, sai ka muzanta lafazin, wallahi ƙara tura shi kake yi, ba wai fahimtar da shi kake ba. A'a, musamman ɗan Najeriya mai tsananin taurin kai, daga ka sai ce to ba za a yi ba, bari mu ga me zai faru. Yanzu fa a ƙasar na akwai waɗanda suke ɗauke da dakon abu, za ka same sun fahimci kuskure ne, amma saboda girman kai da jahilci ya ƙi bari. Don me? Don abin bai zama wai fahimtarwa ba ne, ya zama tozartawa ne. To zai toge akan wannan, ba zai gyara bai ga me zai faru. So abin da yake kai kuskure ne. Shi aikin mai da'awa ba aikin ɗan jarida ba ne. Aikin ɗan jarida shine a fantsama kowa ya ji. Journalist sai ce kawai kaza ya faru, har ma an ka masa leaking labari sai ya fada. Shi aikin mai karantar da addini kamar aikin likita ne, kuma likitan ma likitan mahaukata. Shine kana dealing da wasu mutane da kai fa burinka ba wai a gane su batattu ba ne, a'a, burinka na farko su gane su gyara. Ba wai ka yi announcing a duniya wane mushriki ba ne, wane arni ne, a ba shine aikinka ba. Aikinka shi din ya gane ya tsira. So mu riƙa gane fa ba wai muna announcing din mai laifi ba ne, a'a, muna rarrashin mai laifi da dan ya ga gaskiya ya gane ta ya bi ta. Shine aikin. Mafhum? Tayyib. Don haka iya da matuƙar muhimmanci. Sai je wajen wa, sai ce masa ati Abal Qasim. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 270, haka ne? Na'am, na 270. Shikenan sai wannan matashi ba Yahude sai ya kalmar shahada. Yana yi cikin takaitaccen lokaci sai ransa ya fita. Sai manzo Allah ke cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya kuɓutar da shi daga me? Daga wuta. Yanzu da fiyayyen halitta bai je ba, kaga babu sababin musuluntarsa, da ya mutu a yahudancin kuma ya tafi zuwa ga halaka. Amma zuwansa da tawali'in ya sa me? Ya musulunta. Shi yasa ba wai wajen karantar da addini da kira na addini wai mu faɗi gaskiyar ne kaɗai ba, a'a, mu kyautata mu'amala. Ko wanda yake maƙiyin musulunci ne, kyan mu'amalar mu tana iya sa ya gane addinin, ya karɓi gaskiya kuma ya yi me? Ya yi aiki da ita. Mu kyautata mu'amala. Ka duba fafiyayyen halitta, duk duniya babu wanda ya kai shi a wurinmu, shi ne shugaban musulman duniya, amma ya tashi da kansa ya tafi asibiti gaida ba Yahude. Shi yasa kaga waɗannan ɗabi'an ba sai malamai ba, a matsayinka na musulmi, a ayyukanka da mu'amalarka ga waɗanda ba musulmi ba, su gane cewa lalle kai abun koyi ne. In an baka amana, baka cin amana. In ka musu magana, gaskiya ne. In an baka hukunci, za ka yi adalci. In kana da dama a kansu, baka zaluntar su.
In kana da falala a kansu, kana kyautata musu da ihsani, da abinci, kuɗin magani, kuɗin makarantar 'ya'yansu, sannan da kyautata mu'amala. In ka kyautata musu mu'amala, da ikon Allah sai su fahimce ka. Kar ka muzanta musu mu'amala, ka kyautata mu'amala. In ka kyautata, da ikon Allah za a yi me? Za su fahimce ka. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wani sura ne wannan? Fussilat. Na'am, ba Gafir ba, Fussilat. Aya ta nawa? Ya ka tafi 60, bawan Allah? Ha ba ai ka ninka kusan biyu, ka ninka biyu. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 31, 32, 33, 34. Allah ya maka albarka. Muhallu shahid, Allah ya ce mai kyau da mai muni ba su zama iri ɗaya. In aka maka mai muni, to ka saka da mai kyau. Ba wai jarinta ba ne kana mai karanta da ka ce mu in an yi sharri za mu yi sharri, in mutum ya yi bala'i mu ma 'yan bala'i ne. Wallahi ba aikin mai addini ba ne haka. Magabatanmu sun karantar da mu haƙuri wajen addini. Duk yadda ka yi sharri, da alheri suke sakawa. Imamu Ƙaƙa, wani ya zo wajensa ya ce, "In ƙultali wahida tasma'a minni ashara." In ka mun bakar magana ɗaya, wallahi zan maka 10. Sai ya ce, "In ƙultali ashara lam tasma'a minni wahida." Ni kuma in ka mun bakar magana sharri guda 10 ko sharri 10, ba za ka ji ɗaya a bakina ba. Wani magabaci ya same shi yake ce masa, "Anta kafir, anta munafiq, anta kaza, kai kafiri ne, munafiki ne." Yace, "In kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li." In abin da ka faɗa a kaina haka yake, to Allah ya gafarta mini. Wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. In kuma abin da ka faɗa a kaina ne ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, sharri ne, to ina roƙon Allah ta'ala ya gafarta maka. Shi mai da'awa bai tunƙaho da mu fa in an yi bala'i za mu yi bala'i, ba aikin mai da'awa ba ne. Wala tastawil hasana wala sayyi'a. Ai ga ayar, ka duba 31 da 2 da 3 da 4, ka duba su. Idfa billati hi ahsan. Allah ya ce ka tunkuɗe mai muni da mai kyau, sai ka waye gari mai gaba da kai da sharri sai ya zama masoyinka, bai san ya zama ba. Sai Allah, amma fa abin bai da sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa ma yulqaha, ba mai iya riskan wannan sai mai haƙuri. Wallahi ba zai ba haƙuri. In aka yi, zuciyarka za ta yi ƙuna, sai ka ce bari in ci mutuncin, sai ka to bai da wani amfani, mai amfaninsa? Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu, ba aikinka ba ne. So in ka share shi kenan, ka gudashar da kanka. Kuma Allah ya ce ba mai riskan wannan sai mai haƙuri, sai kuma mai rabo wanda yake mai girma. Fa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu alhiqda alqadima alayhim, wa laysa ra'is alqawm man yahmilu alhiqda. Ba ka zama mutum mai daraja maɗaukaki da ramuwan gayya. Kana samun ɗaukaka ne da yafiya da kawar da kai, amma ba wai da an yi sharri za mu yi, an yi bala'i za mu, ba da haka ake samu ba, da yafiya ne. In wani ya maka sharri ya kuma kawai kaɗa rigar ka wuce, shi kenan. In baka yafe ba, za ku je filin kiyama gobe ga Allah ya kira shi, ya tsaye da shi, ya tambaye shi. Ba a taɓa mutuncin bawan Allah, Allah ya bari. In bai yafe ba, to wallahi al'azim akwai bala'i. A ina? A lahira za a ga abin mamaki. Allah baya barin haƙƙin bayin Allah na ƙwarai. So mu zama mutane masu haƙuri, mutane masu juriya, masu kyautata mu'amala don a fahimci addininmu. A yanzu abin da muke buƙata kenan. Midiya a duniya ba ta son musulunci. Kafofin watsa labarai, talabijin, jaridu, ba abin da ake sai ɓatanci wa addini. Dole ne mu yi haƙuri, mu kyautata mu'amala don a gane addinin yayi yake. Amma saka sharri da sharri, ba za a fahimci addininmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon Saka wa duk wani wanda ya mana alheri da alheri fiye da abin da ya mana. Wanda ya mana sharri, Allah ya ba mu ikon saka masa da alkhairi. Na'am. Babi na 50, fadlu iyadatil marid, falalan zuwa gaida marar lafiya. Marar lafiya idan bai da lafiya, bayan gaishe shi yana zama haƙƙinsa ne a kanka idan akwai dama. To haka kuma gaishe shi iya da falala, insha Allah. Sai a ka karanta sau ɗaya, ba sai an biya ba. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا عاد الرجل أخاه المسلم مشى في خرافة الجنة، مشى في خرافة الجنة حتى يجلس، فإذا جلس غمرته الرحمة، فإن كان غدوة صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن كان مساء صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح.
قال صلى الله عليه وآله وسلم, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: idza ada rajulu akhahu almuslima ay almarida, idan mutum ya ziyarci dan uwansa musulmi mara lafiya, dan uwansa me musulmi mara lafiya. Wannan hadithin riwaya ne na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu an. Ashabu sunan kamar Imamu Tirmizi ya kawo shi a hadithi na 969. Asali hanyarsa akwai dan makal a cikin ayar tambaya, amma Shekuna Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah da Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alai, shi ma Sheikh Ahmad Shakir babban malamin hadithi da aka yi a Misira, bai yi tsawon kwana sosai bai koma ga Allah. Iya cikin waɗanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah suke girmama su a ɓangaren ilimin hadithi. Sun tabbatar da cewa hadithin iya da kyawu idan aka duba hanyoyinsa da ya zo. Idza ada rajulu akhahu muslim, idan mutum ya ziyarci dan uwansa musulmi ai mara lafiya, masha fi khirafatil janna, yana tafiya ne a cikin, wato khirafa shine lambun aljanna wanda yake almujtaba, zababbe, inuwar lambun aljanna. Daga inda ka fita a gidanka ko ofishinka ko shagonka ko gonarka ka kama hanya da fiyansa, to cikin dausayin aljanna kake tafiya. Hatta ya jilis, har ka je ka zauna a wurin, ko kuma hatta ya jilis, har ya zauna a wurin. Tafiya kake cikin dausayin aljanna. Wannan iya cikin abubuwa na gaibi da dole mu yi imani da su, shine umur ghaibiyya, wajibi mu amince da su. Ya dace kuma abu annabi ya faɗa ko kuma Allah ne ya faɗa, ko ba mu gani ba, dole mu amince. Saboda me? Saboda akwai cututtukan da idonka baya gani. Kana iya zuwa a ce kana da diabetes, haka kawai za a ɗauki wasu na'urori, ɗauki jini a auna, sai a ce kana da shi. Kai baka san komai ba, baka ɗakin da aka duba, kuma likita ya faɗa ka yadda. Kana zaune kana jin lafiyan kalau, sai a kama hannunka, sai a ɗaura maka, sai a duba, sai a duba, sai a ce a jininka fa ya haura saman fa wajen 170, kasan har 120, baka jin jiri, ka ce baka ji, kuma ka yadda ya haura. Amma ka yadda da gaibin likita, amma gaibin fiyayyen halitta shine ba za ka yadda ba, ko gaibin da Allah ya faɗa ya ilmantar da fiyayyen halitta ya gaya mana. Kana tafiyan kana ganin ka ka fasa wusatu, ka shiga Garki, ka yi kaza, ko ka kama hanyar Nyanya, dole ka amince. Anguwar kake gaya ma ka amince cikin dausayin aljanna ne, don ai haurawan jini da likita ya gaya maka, ai baka ga ya hauran ba, kai baka gani ba. Diabetes nan ba inda ka gan shi aka gaya maka kuma ka yadda. Haka za a zauna a gaya maka wani abun ma sai ka yi jinya shekara guda, in ka tafi sai a ce wallahi baka da shi. Ashe babu nake da shan wahala. Ba a yin haka? To sau nawa? Amma sai mu gaskata gaibin likita. Watakila likitan ma a gabanka aka haife shi, ya je karanto ya zama likitan, amma as-sadiqul masduq ya faɗa kana kokonto. Ba mu yi wa kanmu adalci ba. To kana tafiya cikin aljanna ne, kana ganin titin Wusatu, eh, manzon Allah ya ce aljanna ne, mu mun amince. Wannan shine imani. Fa idza jalasa, idan ya zauna, ghamarathu rahma, kana zama ko yana zama wajen mara lafiya, sai rahama ta lulluɓe shi. Fa in kana gudwatan, idan da safiya ne, salla alaihi 70,000 malakin hatta yumsi.
Mala'ika 70,000 ne za su zauna suna roƙa maka gafara Allah, suna maka addu'a tun daga safiya har yammaci. Mala'ika 70,000. Jama'a, da Allah, ko ba mala'iku ba, a ce za a duba bayan Allah a Najeriya, bayan Allah na ƙwarai, wane mahaddacin Ƙur'ani bawan Allah ne, a masallacin Annur mun yi shaida wane da wane bayan Allah ne, mu ba da mutum 10 can, a ba da 10 can, kaza, a haɗa mutum dubu ɗari nawa, 70,000, a ce za su zauna kawai aikinsu su maka addu'a tun ƙarfe 7 ko 8 na safe har ƙarfe 6 na yamma. Da Allah baka ji daɗi ba? To waɗannan kuma mala'iku ne 70,000. In dai ɗan adam za ka roƙi addu'a mutum 70,000 su maka addu'a kana murna, to ya kuma ga mala'iku wanda ba sa saba umarnin Allah, duk sharaɗin addu'a sun cika. To akan dalilin gaida ɗan uwanka mara lafiya, mala'ika 70,000 ne ke maka addu'a. Wa in kana masa, idan da yamma ka je ka gaishe shi ƙarfe 5 na yamma, 6 na yamma, salla alaihi 70,000 malakin hatta yusbiha. To daga lokacin ƙarfe 5 na yamma, 6 na yamma, mala'ika 70,000 za su yi ta maka addu'a har gari ya waye. Su roƙa ma gafara Allah, su roƙi Allah ya haɗa ka da albarkan duniya da lahira, ya haɗa ka da kariya duniya da lahira, ya baka duk abin da kake nema. Haba jama'a, yanzu nan ƙaramin garaɓasa ne? To amma a yanzu zuwa gaida marasa lafiya yayi karanci. A iya cikin misalan da nake bayarwa cewa mafiya yawan iyayenmu da kakanninmu mun fi su karatun addini, amma sun fi mu aiki da addini. Babarka ba yadda za a yi rashin lafiya a unguwarka ba ta je ta yi gaisuwa ba a unguwarku, kuma ba san hadisin nan ba. Tsanani sai su ce zumunci a kafa yake, mara lafiya kan ai za a je a gaishe shi. Ba fa hadisin. Amma yanzu wani sai ya ji hadisin sai ya kunnan uwar shegu, ba ruwansa. Jama'a, da Allah mu riƙa aiki da addini. In mun karanta mu yi aiki da shi. Wallahi duk wanda ya tashi gaban dattijuwa, mahaifiya ko kaka, ya ga zumunci. Ba dama a yi rashin lafiya ba su je ba. Mamarka ne ko kakarka, sai ma su je gaida mara lafiya, su ma da kyar za a da su ba lafiya. Haka za a da su babu lafiya. Tafiya na Gombe, na gaishi ziyarci wani dan uwa, Shugaba Salisu, mahaifiyarsa ta rasu, Allah ya ji kanta. Da je, me ya faru? Ya ce ai ta fita ne ba ta jin daɗi, sai ta shiga makwabta, ta je gaida wata dattijuwa mara lafiya. Haka daga can ta faɗi, ita ma aka ɗauke ta, aka yi asibiti da ita, har zuwa Allah ya ɗauki rayuwarta. Dala dubai da suke. In mu ne, ɗan ƙaramin mura kake ciwon kai sai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Sai ka yi miƙa, shikenan ya ja aya. Ba haka ake yi ba? Ba mu da juriya na yin waɗannan. Kuma wannan suna da alkhairi fa. Ka je ka gaida mara lafiya, makwabcinka ne, a abokinka ne, a ɗan uwanka ne, a mai sharan masallacinku ne, je ka gaishe shi, ka masa addu'a. Kai da ka je din ma fa ka taimaki kanka ne. Mala'ika 70,000 ya maka addu'a wasa ne? Ya maka salati wasa ne? Allah shi samu wanye lafiya. Kuma gashi in baka je ba Allah zai iya tambayanka. Ga hadithin Muslim na 2569 da Allah zai ce maka falam ta'udni fa kaifa a'uduka wa anta rabbal alamin aw lam ta'lam anna abdi fulanun marida falam ta'udhu laula udtahu lawajadtani inda. Na'am. Du'aul marid alladhi ya'isa min hayati. Addu'ar da ake wa mara lafiya da ya cire tsammanin rayuwa gaba ɗaya. Duk wato mara lafiya, addu'ar mara lafiya da ya cire tsammanin rayuwa gaba ɗaya. Addu'ar da ya dace ya yi wa kansa shi mara lafiyan, ba sai an masa ba, shi ya dace yi wa kansa lokacin da jinya ta kai jinya. Akwai lokuta da za a ce wa mutum cutar fa ya kai stage kaza na in ba wani ikon Allah ba zai wahala a dawo. Kamar cuta ta kansa, akwai level da in ta kai mafiya yawa in ba wani hukunci na Allah ba wucewa ake. To akwai dukkan cututtuka, akwai stage da in suka kai, musamman chronic cututtuka, wasu suka kai sai dai kawai wani hukunci na Allah. Amma likita da kansa zai ce to wannan abun fa yafi ƙarfin mu, ba abun da zai iya maka, kawai sai dai ce a jira lokaci. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم اغفر لي.
اللهم اغفر لي.
ألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم اغفر لي, Allah ka gafarta mini, warhamni, اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. Allah ka gafarta mini, ka mini rahama, ka sadar da ni da wannan runduna maɗaukakiya. Wannan hadithi asali riwaya ne na Ummul Mu'minin na Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, wato dattijuwar arziki, yar gidan dattijon arziki. Haba. Bahaushe ya ce wata miyar sai a makwabta. Ni kuma nakan kara da ce wata miyar ma ta fi ƙarfin makwabta. Dattijuwar arziki, yar gidan dattijon arziki. Maganar da Ibn Uthaymin rahimahullah ke da yake bayani, ya ce Sayyidina Abubakar iya da sanyi, iya da taushi, yana da haƙuri da yafiya. Ya ce Sayyidina Umar iya da zafi, yana da kaushi. Ya ce Annabi Sayyidina Abubakar iya kamar da ya tabbata a sunna, yana kama da annabi wa? Annabi Ibrahim, Annabi Isa. Sannan Umar bin Khattab kama da wa? Annabi Musa. Sai Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa da Abubakar Siddiq da Umar dukkan yan aljanna ne, bayan Allah na kware ne, amma wa ya fi daraja? Sayyidina Abubakar. Sai ce wannan ke bayyana taushin hali din ya fi soyuwa a wurin Allah akan kaushin hali din. Haƙuri da yafiya din ya fi ramawa din. Shine abin da Allah ya ɗaukaka Abubakar akan saura, wannan zuciyar tasa. Ba wai da haddan Ƙur'ani ya fi su ko arziki ko sanin hadithi ko ƙiyamun laili ba, a'a, bambancin a zuciyar ne. Wannan tsokar zuciyar ce ya yi wa sauran sahabbai fintinkau, amma dukkaninsu 'yan aljanna ne. Wa kullum wa'adallahu al, kowa ɗan aljanna ne a cikin sahabbai. Waɗannan su ne asalin Allah ya samu a damshinsu. Waɗannan daidai ne ka ce Allah ka samu a damshinsu. Allah ya sa a filin kiyama mu shiga damshin sahabbai su Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum. Ba mu san su da komai ba sai me? Sai alheri. Duk mutumin da Allah a duniya ya duba zuciyarsa ya ce ɗan aljanna ne, wallahi mu tsakaninmu da shi salin alim, babu tuhuma. Wannan kuma ita ce hanyar tsira. Ba za ka zauna a zamanin nan ka yi gulma, ka yi zuƙi ta malle, ka ci amana, ka zalunci iyalinka, ka daki wata, ka karya wata, a baka amana ka cinye, ka sayi abinci ka ƙi biya, kuma ka zauna kana bayanin ka san shi Sayyidina Abubakar matsalar mu da shi kuzuwa kusuwa, wai matsalar ku da shi, wai matsalar su da shi. Habba, Allah wadanna ka yi lalace. Ai ba ka da wata matsala da shi, ka ji da kanka mana. Ha, kai yanzu social media kadai da internet bai ishe ka bala'i ba? Talabijin da ke gidanka bai ishe ka ba? Duk baka ji da wannan ba? Wai kana tunanin wai sai na Abubakar, wai ka zauna ba wai sai debate akan Abubakar na debate. Ai mu matsalar mu da Abubakar da Umar da Usman, matsalar ku kusuwa, ku asuwa, matsalar ku kusuwa. Kai ka ji wani abu da Allah samun wuri. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wannan hadisi ne na Allahumma gafirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 4440. Hadisi ne da yake ingantacce. Idan dai riwaya na Bukhari ne, mafiya yawan malamai ba sai an yi magana akan ingancinsa ba, suna ga hadisi ne ingantacce. Shine kauli mafi inganci na ahlul ilmi. Don haka Allahumma gafirli, Allah ka gafarta mini. In kana rashin lafiya, kana ga ciwo ya tsananta, kana tsammanin na tafiya ne, ka yawaita Allahumma gafirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allah ka gafarta mini, Allah ka mini rahama, Allah ka sadar da ni da waccan runduna wacce take madaukakiya, ar-rafiq al-a'la. Wanne ne rafiqul a'la? Wasu ce cikin aljanna, wasu ce a sahabbai. Amma magana mafi inganci su ne wa mai yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Khadimul Haramain hafizahullahu ta'ala ya ce zaka zauna tare da shi ne a gidansa na mulki, a nan za ku zauna ku yi umra, kuna shiga harami, kuna sallah. Kai ya za ka ji? To bare waccan farin duna annabawa ne da manzanni da sahabbai da salihai a cikinta. Ai ba darajar da ya kai wannan.
Kuma ba inda ya dace ka yi ƙoƙarin shiga kaman wannan. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
جعل النبي صلى الله عليه وسلم عند موته يدخل يديه في الماء فيمسح بهما وجهه ويقول: لا إله إلا الله، إن للموت سكرات.
So a maimaita la ilaha illallah.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
إن للموت سكرات.
Inna lil mauti sakarat. Shi ma wannan hadisi riwaya ne na Aisha radiyallahu anha, iya cikin Aljami a na Imam al-Bukhari, hadisi na 4449, cewa ja'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana sanya inda mautihi, a lokacin da ya kusa barin duniya, yudkhilu yadayhi fil ma, yana shigar da hannayensa guda biyu cikin ruwa, fayamsahu bihima wajha, sai ya riƙa shafa fiskansa da ruwa, sai sanya hannunsa a ruwa sai ya riƙa shafawa, wa yaqulu, yana cewa: la ilaha illallah, inna lil maut sakarat. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, lalle mutuwa na da magagi da yawa, mutuwa na da wahalarwa da yawa. Shine sakratul maut. Shi yasa Qur'ani ya ce waja'at sakhratul maut bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Lalle sakratul maut ya zo, shi shine abin da kuke guduwawa, amma ba makawa sai ya faru gare ku. Wani sura kenan? Qaf, aya ta nawa? Zai zama aya ta 19 kenan insha Allah. Na'am, haka ne, ta 19 zai zama insha Allah. Na'am, sai na uku.
لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله.
إلا الله.
والله أكبر.
والله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده.
لا إله إلا الله وحده.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
لا إله إلا الله له الملك وله الحمد.
لا إله إلا الله له الملك وله الحمد.
لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Wannan hadisi na 152 a cikin Hisnul Muslim iya daga cikin mafi muhimmancin azkar da ake idan mutum bai da lafiya, shi ya riƙa karantawa yana biyawa da kansa. Kuma na da falala mai girma idan dalilin wanne ya zama cutar ajali bayan an karanta wannan addu'a din. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, jama'a, don Allah mu ji girman garaɓasa da alheri da ke cikin wannan. Ya ce man ƙala hafi mardihi fama tafi lam tata'amhu nar. Manzon Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a a rashin lafiya kuma ya zama bai tashi ba ya rasu, a gaya masa wuta ba za ta ci shi ba gobe kiyama. Wuta ba za ta ci shi ba gobe kiyama. Hadithi ne riwaya na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shine Sa'ad bin Malik bin Sinan. Imamu Tirmidhi ya kawo shi a hadithi na 3430 cewa wuta ba za ta ci shi ba gobe kiyama. Shine la ilaha illallah Wallahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. In ka biya wannan, ka bi ma'anarta, ya zama kuma bayan wannan jinya ba a tashi ba, manzon Allah ya ce wuta ba za ta ci ka ba gobe kiyama. Hadisin iya Tirmizi na 3430. Ba za ta ci ka ba gobe kiyama. Ma'anar shine la ilaha illallah wallahu akbar, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Allah mai girma ne. La ilaha illallah wahda, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. La ilaha illallah wahda, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. La sharika la, bai da abokin tarayya. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Lahul mulk, mulki nasa ne. Wa lahul hamd, godiya da yabo nasa ne. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi daga Allah sai zuwa gare shi. A hadisin Tirmizi na 3400 da nawa da 30, manzon Allah ya ce man qalahu fi mardihi alladhi mata fi lam tat'amhu an-nar. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a ya rasu a cikin wannan jinya, wuta ba za ta ci shi ba gobe kiyama, ba za ta ci shi ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya kare mu daga wuta gobe kiyama. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Zan yi aiki da dama na gabatar da wasu 'yan uwa da suka zo mana ziyara a nan. Na farko daga Bauchi suka taho, ɗalibai na ne a Masjidul Qur'an, kuma abokanan karatuna ne, tare ake harkoki na addini. Sun taso musamman don su yi wakilci masallaci din su yi wa ɗan uwanmu Fadilatu Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan hafizahullahu ta'ala ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya jikanta, ya gafarta mata, ya yafe mata. Na san an samu labarin rasuwar ta shekaran jiya a dare, jiya aka kai, aka yi sallah aka kai ta. Mun gode Allah ya ba mu iko mun samu zuwa sallah din, kuma mun samu raka ta makabarta. Allah ya gafarta mata a matsayinta na babar mu gaba ɗaya. Shi kuma malam da 'yan uwa, Allah ya kara musu haƙuri. Sun zo ne daman su yi ta'aziyya, kuma sun yi ta'aziyya, za su yi kwana a nan Bariki, garinku na Abuja, Bariki, 'yan Bariki. Amma ba 'yan barikin da ake faɗa ba fa, ku yi haƙuri, ko kuma ce bakin haure. Bakin haure, 'yan kazo na zo ko? To Allah ya sa mun zo lafiya ɗin duk. Akwai shugaba na masallaci Masjidul Qur'an da kuma Kulliyatul Qur'an, Alhaji Mustapha Isawa, yana tare da mu a nan. Wamban Isawa ne, basarake ne, amma dai bai zo da rawani ba. Akwai imam na masallaci ɗin da shine yanzu imam na farko, Malam Muhammadu Sani. Shekaru da dama da bani nan ana tafsiri shi yake yi. Ka tashi kai sallama su ganka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai na uku akwai aran magwani Ibrahim Umar Gokaru. Aran magwani Ibrahim Umar Gokaru yana ci waɗanda suke jamun baki a tafsiri, zan ce kusan sama da shekara 16, kuma a nan ma ya taɓa zuwa ya ja baki na wani lokaci. Kuma karatun da na yi na Hisnul Muslim na farko, biyawa da Ustaz Umar yake a yanzu, da muka yi karatun shekara 15 da 'yan kai da suka wuce, shi yake biyawa din, shi yake jan bakin. Kuka shiga YouTube za ku gan shi. So su uku daga Bauchi suke, ina fatan za su wakilta ɗaya daga cikinsu ya gaisa da ku, in yana da sako na minti ɗaya biyu sai ya faɗa. Na biyu akwai ɗan uwa kuma amini, Malam Ibrahim Aliyu, mai sunan kakana, sannan muka yi tarayyar sunan baba. Ni Isa Ali Ibrahim, shi Malam Ibrahim Aliyu, haka ne ko? So da haka shi kakana ne, in na tsokane shi, a al'adarmu muna wasa da kakannu, in na tsokane shi ban yi laifi ba.
To amma dai mun yi tarayya na sunan mahaifi. Allah ya gafarta wa mahaifanmu. Shi ma a babin kyautatawa aka masa haihuwa kamar sati ɗaya da 'yan kai da suka wuce, sai sa wa yaron mai sunana. Ina ta murna ya zama Isa Ibrahim Aliyu. Wallahi na ji daɗin abu. Na tashi wata ran da safe, sai iyali na ke cewa fa ta ji labarin kamar yaro ɗin ya koma. Na kira a waya aka tabbatar mun haka ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mai ceto ne. Allah Ta'ala ya sa mai ceto ne. Kuma malamai suna ga koda yaro ƙarami ne, babu laifi a ce Allah ya gafarta masa, saboda hadithi da za mu karanta nan gaba kaɗan, ba sai na faɗe shi ba: Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ga'ibina wa sagirina wa kabirina. Kaga an kira babba da ƙarami. So ala ayi halin ya koma, muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mai ceto ne. Allah ya sa ya ceci mahaifinsa, ya ceci mahaifiyarsa, insha Allah Ta'ala. Na yi sha'awan sunan da na ga Ibrahim Isa Aliyu. Allah da ya kaɗai ya san daɗin da na ji. Ina da ɗa shi ma da na yau kakana mai suna, shi kuma sunansa Ibrahim Isa Ali. So shi kuma kakana na yau mai suna, da kuma falala da muke nema yi koyi da masu suna tun daga Annabi Ibrahim. Sannan akwai kakana Ibrahim, shi Ibrahim ɗin shi ma kakansa sunansa Ibrahim, Gwani Ibrahim, mai rubuta ƙur'ani ne. Marubucin ƙur'ani ne Gwani Ibrahim. Ya haifi Ishaqa, Ishaqa ya haifi Ibrahim. So shi kakana Ibrahim, kakansa shi ma Ibrahim, Gwani Ibrahim. Gwani ne sosai a ƙur'ani, da ya taɓa rubuta ƙur'ani da hannu da aka kai shi Kanem Borno a wancan lokacin, sanda Shehun Borno ya turo a zo a ziyarce shi a ga wani mutum ne iya rubuta ƙur'ani daga wannan ɓangare na Najeriya. Marubuci ne sosai sosai. Tun a zamanin daular Usman Dan Fodiyo yana ci waɗanda aka zaɓa su ne limamai gaba ɗaya a cikin daular, wanda suke limanci. Suke limancin hatta waɗanda suke jagorancin daular gaba ɗaya. Kwarai da gaske. So ala ayi halin, zan fara gabatar da su, su sa mutum ɗaya daga Bauchi ya yi nasiha. Ga kuma shi babana, duk da dai mai sunan nawa ya koma, to har yanzu dai ina cewa babana. Sannan bayan shi akwai wani dan uwa, Malam Habu, shi ma daga Maiduguri. A satin na samu aka tura min wani video clip, shi ma yana bayanin ya mini mai suna. Ya mini mai suna shi ma duka a sati da yan samu waɗannan masu sunaye ɗin, insha Allahu Ta'ala. To in ya kammala, sai shi babana shi ma sai ya zo ya rufe mana gaba ɗaya kalmominsa na rufewa. Sai mu yi haƙuri mu ba su 'yan mintuna takaitattu. Allah ya albarkaci abin da za su gaya mana, insha Allah. To bismillah.
أعوذ بالله السميع أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ka cire ta'ala.
نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na nuna ko ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halarto da mu wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci mai albarka, a wannan darasi ko majalisi mai albarka na Fadilatul Sheikh Al'allama Sheikh wanda rabon da a ce mun halarci wannan darasi a daidai wannan lokaci, akalla ko a ce yana darasi muna zaune kamar da nake zaune a gefe haka, yawanci ina zaune ne a bayansa.
Kai kai.
To alhamdulillah, ga shi yau na sake maimaitawa shekara kusan 10 kenan. To wannan abin farin ciki ne gare ni da sauran wanda muka zo tare da su, sai dai kuma abin bakin ciki ne gare mu gaba ɗaya, ba wai da ni kaɗai ba. Kun san dalili? Dalili shine kun ƙwace mana shi. In ba irin wannan lokaci ba, ba za ku samu damar halartar darasinsa ba, sai idan mutum ya yi takanas ta garin su ya zo Abuja. To sai ku gode ma Allah, ku riƙe shi da muhimmanci. Ba ƙaramin mutum ba ne sosai, ba ƙaramin mutum ba ne. Mu muka san muhimmancinsa tun muna alifin ba'un ta'un.
Da haka muna baƙin ciki. To amma kullum addu'ar mu shine ba za mu raba shi da Abuja ba, amma dai muna roƙonsa ko kuma muna roƙon ku ku ɗan baran mana shi ko da so ɗaya ne dai a shekara misali ko so biyu, ya je mana irin wannan majalisi. Kun amince ko? To alhamdulillah. To gaskiya muna baƙin cikin rabuwa da shi, sai dai muna ganin sa a TV, Sunna TV, kamar wannan darasi da ke kullum da ni da iyalaina baya wuce mu, sai dai idan ba wuta. So da haka alhamdulillah ala zalik, muna gode ma Allah. Sannan ina ƙara roƙonku ku yi karatun nan don Allah. Duk karatun da aka yi shi ba don Allah ba, la fa'ida tafi, bai da wani fa'ida. A samu ikhlasi, ka yi shi don Allah, ka kuma karantar da iyalanka, kuma ka yi aiki da shi. Wannan shine roƙona gare ku. Sannan kuma kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku da kuka samu wannan daraja ta malam. Masallaci bai cika ba, mu a can masallaci cika yake har waje, kuma kun fi mu yawa, ko ba gaba ne? Amma kuna sako-sako da shi, za ku yi baƙin ciki nan da aka ce ya tashi ya bar nan, don ba mamaki ya bar ƙasar ma, ko ba gaba ne? Ya taɓa ba mu labari cewa yana gaya ma ɗalibai cewa ku yi karatu, ku zo ku yi karatu, idan kuka samu dama kar ku bari wadan daman ta wuce ku. Ta iya yiwuwa shi mai ba ku karatun ko a ce bai da rai wata rana, haka ne? Ko kuma a ce yana garin kuma wani dalili ya sa ba zai karatun ba, ko ma a ce bai ƙasar ma gaba ɗaya. To sai daga baya da yake baya nan ya tafi London karatu, sai muga cewa lalle maganarsa gashi ta fara. To daga nan kuma aka ci gaba har ya zuwa yanzu. Sai dai ya zo Bauchin ya wuce wani lokaci dan awowi kawai shi kenan ya tafi. To ina jiya muku wannan, za ku riƙe shi da muhimmanci. Muna masa fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ma iyalansa albarka, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarsa, Allah ka tsare shi daga dukkan fitina ta duniya da ta lahira. Iyayensa kuma da suka rigaye mu, Allah maɗaukin sarki ya musu gafara. Allahumma ghafir lahuma warhamhuma wa afihima wa afu anhuma. Allahumma ghafir lahuma warhamhuma wa afihima wa afu anhuma. Allah ka musu gafara, ka musu rahama, da dukkan wanda iyayensu suka rasu Allah musu gafara. Mu da mu kuma muna nan dai muna shakan iskan, Allah ya sa rayuwar mu ta yi albarka. Allahumma rabbana tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله. Da farko muna gode wa Allah azza wa jalla wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci, kuma Allah ya zaɓe mu cikin waɗanda ya ba dama da iko na halartar wannan majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wannan haɗuwa tamu ta zama dalilin tsira gare mu duniya da lahira. Alal haƙiƙa ban so na yi magana ba, na so in zo majalisin in saurara ba tare da ko na ce wata kalma ba, saboda ko da yaushe ina bibiyan wannan majalisi a kafafe na sadarwa da kuma karatun da ake sanyawa a talabishin, duka ina bibiya gwargwado bakin iko, kuma ina karuwa, ina fa'idantuwa. Na yi burin a ce duk lokacin da ake wannan karatu da ni ake yi. To sai dai wannan rana ta Lahadi ina karatu na littafin a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunna wal Jama'a. Amma duk da haka na ce a yi haƙuri, zan ba da haƙuri yau in samu halartar wannan majalisi. Sai kuma Allah ya ƙaddara zan samu gwalagwalai na ilimi da kuma tarbiyya da kuma lurawa da ankararwa. Wala Allah wannan karatu malam da ni yake, kuma ina godiya da malam ya yi da ni. Mutum ya gode wa Allah in ya ji abin da zai amfane shi. Magana ta saboda Allah, wallahi al'azim, yana cikin malaman da nake amfana da iliminsu, domin ina bibiya sosai. Don haka wannan majalisi yana daga cikin manyan majalis na tarbiyya, domin a wannan zama an karantar da aƙida cikin hikima. An nuna maka addu'ar da za ka yi ba ruwanka da boka, ba ruwanka da ɗan bori.
An koya maka yadda za ka kuɓuta salin alin. Kaga an karantar da aƙida a wannan majalisi, an karantar da tarbiyya, a kiyayi bagauniya da hayaniya, a tsaya a bi Allah. Idan na yi ta bibiyan maganganun da malam ya yi, sai in koma sharhin karatun da kowa ya ji. Sai dai addu'a, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki. Babu ko shakka, wato shi malam Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, hafizahullahu, wanda bawa Allah yana daga cikin wanda Allah ya fitar da mu kunya dalilin sa a wannan ƙasa. Ina kallon wani shiri a wata tasha da aka taɓa yi, cewa sunan tashar kenan, wato tasha ce ta Alƙur'ani zalla, wato sunan tashar yana kwanta min. A ciki dai ana shirye-shirye na masana Alƙur'ani, Alƙura'ul mihiniyun, Alƙura'ul hirfiyun. Za ka ga makarancin Alƙur'ani likita, masanin Alƙur'ani injiniya, wato wasu mutane masu tafiya daidai da zamani. Don wasu lokuta kamar mu da ba mu samu dama mu yi karatun bokon nan ba, saboda ƙauyancinmu sai a rena mu. Amma irin waɗanda aka samu, Allah ya ba su sanin addini kuma ya sa sun san zamani, to gudunmuwar da suke badawa ta fita mu. Kuma a majal na da'awa, ɗaukaka da Allah ya wa malam, sai dai mu ce Allah ya ƙara masa haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri. Ba don komi ba, ya cancanta a yi masa hasada. E, duk ta inda ka taɓa shi ya cancanta a yi masa hasada. E, mu ma nan duk 'yan hasadan ne, sai dai Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Don ban kai karatu wani gida ga kaina. Cikin karatun da malam ya yi akan bayanai akan haƙuri, ya tuna min da wani abu da ya faru a gabana. Kusan nan kuwa na labarin Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, malamina ne, ina gabansa tun da ƙananan shekaru har kuma yanzu ina tare da malam. Wani lokaci Allah ya jarabce mu, barayi suka sace malam, barayin daji. Ya ɗauki lokaci a hannunsu kafin Allah ya taimake mu, Allah ya kuɓutar da malam, sai malam ya dawo. Ina nan Abuja, ran da Allah ya sa aka sako malam, ina Kaduna kuma ina masallaci, ina cikin masallaci, sai muka ga mota ta zo ta tsaya, sai ga malam ya sako. Abin da ya fara yi shine ya je ya alwala. Mutane suka ji labari daga wurare, aka yi ta zuwa da yawa. An zauna ne a ranar malam ya ba da labarin abin da aka yi masa na rashin kyautawa. Kalmomin da malam ya faɗa su nake so in kawo don ƙarfafan bayanan malam. Abin da malam kawai ya faɗi, ya ce wannan abu da ya faru da mu ya faru, kuma jarabawa ce Allah ya jarabce mu. Waɗannan ɓarayin da suka kama ni har Juma'a ɗaya ta kubce min dalilinsu ina hannunsu, malam ya ce na yafe musu duniya da lahira. A lahira ma ban so a tsaye da mu da su a mana wani abu, su yi ta kansu in yi ta kaina. Duk jikinmu sai ya sanyi, don so mu kai a tsitsine musu, mu kuma mu ce amin. To amma da yake majalisi na tarbiyya, tarbiyya ake yi. Kai da ka zo wannan majalisi ka san tarbiyya ake yi, kuma al'umma ce ake ginawa akan addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya yi magana akan yaro Isa da Allah ta'ala ya karɓe shi. Babu ko shakka Allah ya sani, saboda ƙaunata da malam, niyyata shine in yi masa takwara, da fatar yaron nan ya biyo malam, ya yi koyi da abin da malam yake yi. Wannan ita ce niyyar. To amma duk abin da kuka yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Mutum na farko da ya fara min murna, to cewa ya lallai tsakaninka da malam, to malam kai wata kwara kuwa. Na ce tabbas ko haka akai. To abin da Allah ya kaddara haka za a karɓa. Da yake wannan shine yaro na na uku da ya rasu a cikin kusan 37 ko da 8. To wato a yi haƙuri, na san da an faɗa abin wasu sai su tsorata, ko ba haka ba? Eh, babu ko shakka magana da muke yanzu, na san masu rai ko dai 35 ko da shida suna nana ta gwagwarmaya. Eh, Kuma wannan duk zai iya zama kila ka ce sakamakon early marriage, ko ba haka ba? Eh, to muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wannan majalisi albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya daidaita harshensa. Allah Ta'ala ya karɓi ayyukansa. Inda yake kurakure, muna roƙon Allah ya yafe masa, yafe mana. Wannan majalisi za mu so duk ranar da ake yi muna nan. Tsakani ga Allah, ina son in zo majalisin nan. In dai ba wanda nake wa karatu in ba su haƙuri ba don a zo a ƙarfafi nan. To muna roƙon Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna roƙon Allah ya tsare gabanka, ya tsare bayanka. Waɗanda suke haushi a gefe, muna roƙon Allah Ta'ala ya shiryatar da su, ya dawo da su kan daidai. Allah Ta'ala muke roƙo ya ƙara wa rayuwarka albarka. Magabatanmu gaba ɗaya Allah ya yafe musu. Allah muke roƙo ya musu rahama. Mu da muka rage da sauran numfashi, muna roƙon Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.